أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Iyayen muminai, muna gaishe da ku, matayen Annabi, mu ‘ya'yanku ne. Iyayen muminai, muna gaishe da ku, matayen Annabi, mu ‘ya'yanku ne. Tabaraktallahu rabbana jalla, taimaka ka ƙaran yawan basira domin na harraka, na tsaro yabo ga masu girma da ɗaukaka, matayen Annabi, don kwa iyayenmu ne. Iyayen muminai, muna gaishe.
Ofishin yaɗa kasa-kasai na addinin Musulunci da ke nan ƙasar Saudi Arabia, wato Makatabun Ta'awuni Lidda'awati wal Irshad wa Taw'id Jaliya da ke nan Makka al-Mukarrama, mahaifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ke gabatarwa da 'yan uwa musulmi Hausawa da kuma dukkanin mai jin yaren Hausa waɗansu muhimman kasa-kasai masu ɗauke da takaitaccen wato
Ummahatil mu'minin, matan Annabi wanda suke iyaye ne gare mu.
Wanda Sheikh Umar Abdullah Hausawi, wato wanda muka fi sani da suna Malam Rajab, a limamin masallacin Juma'a na Amiriya da ke nan Shara Mansur, ya gabatar. Fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka wannan malami da alkhairi, kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara yawaita iri-irin waɗannan malamai a cikin wannan al'umma ta mu ta Hausawa.
Gaishe da ku, matayen Annabi, mu ‘ya'yanku ne. Idan na baro ɗakin Babaram kai tsaye, tafiya fa zan yi da sauri babu waiwaye, gun Baba Maimuna zan je inda baibaye, ƙofar ɗakinta dankwani ma ɗakinmu ne. Iyayen muminai, muna gaishe da ku, mata
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة في الله، muna nan tafe da bayanin tarihin matayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ummahatil mu'minin. Darasin mu na daren yau, Ummul mu'minin Maimuna radiyallahu anha, Maimuna bint al-Harith al-Hilaliyya. Wannan matar, matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ummul mu'minin Maimuna bint al-Harith al-Hilaliyya, wadda take ‘yar uwar Asma bint Umais radiyallahu anha daga uwa, uwa ta haɗa su. Kuma Asma bint Umais mun sha maganar ta, mai yiwa kun santa, ita ce wadda take matar Ja'far ibn Abi Talib radiyallahu an, Ja'far at-Tayyar, sai kuma ya samu shahada. Bayan haka Abubakar Siddiq ya aure ta, shi ma Abubakar radiyallahu an ya samu shahada, tunda mutuwar shi da guba ne, Yahudawa suka saka mai wani abu ya ce ya mutu, Abubakar Siddiq. Bayan ta Ali radiyallahu an ya aure ta, shi ma ya samu shahada. Da zamaninmu ne sai a ce wannan mace ce mai farar ƙafa, mutane su ta gudunta. Amma hamma aka ce bayan haka mai neman shahada ya zo a auri wance, sai dai kuma bayan haka ita ta ce ita ba za ta aure ba, gani take duk wanda ta aura kamar zai mutu ne, kuma sai ta haƙura da aure. Yan uwa musulmi, wannan yar uwar Maimuna ce daga uwa, Maimuna bint al-Harith al-Hilaliya. Maimuna radiyallahu anha, Annabi sallallahu alaihi wasallam tana cikin matayen da suka miƙa walittaka su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda za ta ce duk mace musulma ta zo wajen Annabi ta ce, "Na miƙa walittaka na, kai ne wakili na, abun da ka ga dama, in ka ga dama ka aure ni, in ka ga dama ka auren ma wani." Haka haka ya halitta ga Annabi sara shi kadai, banda sauran musulmi. Dan kun san mun yi magana mun ce ba mai ɗaura aure sai waliyi.
To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam an keɓe shi da hukunci, kuma Allah ya faɗi cikin Qur'ani: "Wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin, khalisatan laka min dunil mu'minin." Da ta yi haka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙa walittakar ga Al-Abbas, ammin shi, sai ya ɗaura mishi aure da ita, sallallahu alaihi wasallam. Kuma maganar da ake ce Annabi ya aure ta yana cikin harami, wannan maganar malamai da sun kore ta, saboda Annabi shi ya yi hani cewar mutum kar ya aure yana cikin aikin harami. Kar ka aura kai ango, ka ɗaura maka aure, kai kuma uban amarya kar ka ɗaura ma wani aure kana cikin harami. Haka kai ko malam mai ɗaura auren shi ma inda yana cikin aikin harami kar yayi. Wannan duka Annabi ya hani. Don haka wannan magana cewar Annabi ya auri Maimuna radiyallahu anha, dan za ku gani a cikin littafai, abu ne wanda malamai sun kore, sun ce ba haƙiƙa ba ne. Gaskiyarta, Annabi ya auri Maimuna radiyallahu anha bayan ya sauƙi harami, kuma an ce tun bai ɗauki haramin ba. A inda suka tare, Sarif, unguwa ce sunanta Sarif a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin nan namu sunanta Nawariya. In aka wuce Umra can gaba, wannan mantakar da ake cewa Nawariya sunanta Sarif. To sun zo daga Madina, a nan gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tare da Maimuna radiyallahu anha. Kuma bayan haka yake ce mata radiyallahu anha, ba za ki mutu ba cikin Makka. Alhali gashi ta koma zaman Makka bayan ƙaurar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tana nan tana tunawa da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma shine ikon Allah, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi sai ya abku, saboda la yantiqu anil hawa. Duk abin da Annabi ya faɗi, Allah ne ya sanar shi, Allah ya sanar shi cewar haka zai faru. Yana cikin ilmul ghaib, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alimul ghaib fala yuzhiru ala ghaibihi ahada, sai ya ce illa man irtada min rasul, illa man irtada min rasul. Duk wanda ya magana ghaibu, in shi annabi ne, wannan Allah ne ya sanar shi. Amma in ba annabi ba, duk wanda ya ce ya yi magana ghaibu, to mun san wannan matsafi ne, boka ne. Cewar wannan sana'a yi da mana wani babban malami zai mutu, za a yi wata musiba babba, za a yi wani tashin hankali, wane ne, abubuwan da suke faɗi, to mun san matsafa ne, abokanan shaidanai wanda suka sai da addinin su saboda su faɗi kalima ɗaya. Dan baya yiwa mutum ya zama matsafi kuma ya zama musulmi, baya haɗuwa, kamar inda rana da inuwa ba sa haɗuwa a guri ɗaya. Sai ya bar musulunci sannan ya faɗi abin da ya ga dama. Ko da zahiri ya yi sallah, ya karanci Qur'ani gurin mutane, gurin Allah ba musulmin ƙwarai ba ne. Allah ya kare mu, saboda Allah subhanahu shi ya faɗi, ya bayyana, ya ce tsafi kafirci ne. Ɗan wa musulmi, Ummul mu'minin Maimuna bint al-Harith al-Hilaliyya, Annabi ya ce ba za ta mutu a Makka ba. Don haka ƙarshen ranta da tana cikin Makka a zaune, ko da ta ji rashin lafiya ta zo mata, sai ta ji tsoron kamar rashin lafiyar a bankwana ce daga duniya, sai ta yi maza ta yi kiran 'yan ɗiyan yatta su zo su ɗauke ta su fidda ta daga Makka. Ta yi ta naci a fidda ta, ina ci duk inda za a kai ta, a kai ta, amma da a fidda ta. To ana tafi, ana isa Sarif, gurin da suka tara akwai bishiya babba, sai aka ce a tsaya nan a yi zango a huta. Ko da aka tsaya, sai ta mutu a nan, radiyallahu an Maimuna. Kuma kabarinta yana nan, wanda zai wuce zai tafi Madina, hannunka na hagu akwai wani guri haka wanda aka kewaye, shi ne kabarin Maimuna bint al-Harith, ummul mu'minin, uwan mu gaba ɗaya, uwan mu'mine gaba ɗaya. Abinda Allah ya rubuta mata, aka tara da ita a gurbin, kuma gurbin shine gurin da aka binne ta a nan. Allah ya karɓi amanar shi, radiyallahu anha. Maimuna radiyallahu anha, da sunanta kahin musulunci ya zo sunanta Barra. Barra kuma min albir, kamar mutum ya ce yabo ne ga kai. Kuma kun san Allah subhanahu wa ta'ala ya hane mu dinga yabon kanmu, kamar ka ce ni mai imani ne, ni mai kaza ne, baka faɗi, ka bari wani can ya yabe ka. Amma kai in kana yabon kanka, wannan abun kuskure. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya ga sunan wani, in sunan nan akwai yabo, sai ya sake sunan shi, in sunan akwai muni, sai ya sake. Ko kuma an jingina shi ga wani banda Allah, kamar ce Abdul Ka'ba, bawan Ka'aba kenan, ko kuma Abdu wane, in dai ba sunan Allah ba ne, sai ya ce a'a, a sake sunan. To sunan Barra, sai Annabi ya sauya sunanta ga Barra zuwa Maimuna, ya zamanto shine sunan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaba mata. Maimuna ummul mu'minin radiyallahu anha, kamar da muka yi bayani, an daura mata aure da Annabi sallallahu alaihi wasallam a watan Shawwal, shekara 7 da hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina. Kuma Maimuna radiyallahu anha ta rawaito an su hadisai Da fiqhu da ilimi. Yau kamar da muka yi bayani, kowace mace daga matayen Annabi sallallahu alaihi wasallam makaranta ce guda ita kadai, gidanta makaranta, almajiranta mata da maza. To abubuwan da ta samu wajen Annabi sallallahu tana yada cikin musulmi. Abubuwan da aka samu gurinta masu yawa ne. Daga cikinsu aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayanin cewar wata rana Annabi yana tafiya, ita ta rawaito hadisin nan, sai sahabbai suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ga tunkiya, mushen tunkiya ta kumbura. Ya zo wuce da kusanta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai yake cewa ina masu ita, da su yi amfani da fatar, tunda da masu yi asara gaba ɗaya, su yi amfani da fatar, ma'ana a feɗe ta, a ɗauki fatar a jeme ta, a ƙaru da ita. Kun san zamanin nan fata mai cike gare su, ba kamar zamanin mu da muka muna da wadata, muna ganin kamar abu ne wanda da tufa ma gashi a zamanin mu ana zubarwa a ƙasa, wanda a zamanin da ba yanda za a samu tufa a jefe wanda yake taguwa mai kyau ba a barke ba a sai a jefe. To zamanin su fata tana da amfani. To he ce da amfani, he suka ce ya Rasulullah, mushe ne fa wannan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai Allah ya haramta a ci naman, bai haramta ba a amfani da fatar. Wannan Ummul Mu'minin Maimuna ta rawaito wannan hadisin. Haka kuma hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani cewar in bera ya fada cikin mayi daskararre, mayi daskararre, in ba daskararre ba ne zubar shi za a yi gaba ɗaya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayanin da Annabi ya yi, in aka zo a ɗauke wannan mushen beran kuma a kwashe mayin da ya liƙu da jikin shi a jefar, sauran mayi halal ne a ci. Saboda yan musulmi, in abu a daskare yake baya yaɗo, ma'ana wannan najasar a gurbin take, don haka in aka ebe shi, aka ebe abin da yake kusan shi, sauran mayi ba shi da komai. Ko da yake mutane an tsantsani gare su, wuce iyaka a tsantsani, amma wannan abun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, kuma Ummul Mu'minin Maimuna radiyallahu anha ta ƙaran mu muka ƙaru da haka. Ta rawaito hadisin wankan janaba. Kuma dan haka muka cewa ilimin da yake a ɓoye cikin gida duka daga cikin matayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda mu gimsu mu san hikimar auren Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya aure raki da yawa, mu gimsu cewar abun da manufa a samu masu yada ilimin nan da kyau ya fito ga sauran mutane. Ta rawaito hadisin nan, ko da yake akwai sauran mataye kuma da sahabbai maza ma sun rawaito hadisin wankan janaba. Wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani cewar in mutum ya zai wankan janaba, ya fara ya wanke hannun shi, kuma kahin ya sa hannun shi a gaban shi ya wanke shi. Har ma suna tambaya suna, to kai da zaka sa hannunka cikin najasa, wai na ne wanke hannu? Hikimar yan uwa musulmi, hannun mutum yana da hudanni da yawa gurin da gumi yake fitowa. Hudannin nan ba sa ganuwa da ido, amma suna nan. Duk sanda ka sa hannunka kan najasa a bushe, sai najasa ta shiga cikin hudannin nan ta cika shi. In ka karuwa ka wanke, ka wanke na saman fatar, wanda ya shiga ciki yana nan. Don haka kuna ga wani lokaci mutum ya wanke ya wanke, in ya shunshuna sai ya ji akwai ɗoyi. To ya zamanto hikimar wanke hannu kafin a sa kowane, ko da yanzu bayan gari za ka shiga, yana cikin hikima ka wanke hannunka, hannunka yana da damshi, sannan ka fara wankin abin da za ka yi. In ko ka wanke hannunka kafin ka je ka taɓa gurin da najasa, kowace najasa, kai ko da mushe ne za ka ja da hannunka ka jefar, ayi an fi son hannunka ya zamanto ka zuba cikin ruwa sannan ka ja shi, in baka da abin da za ka kama. To sannan kuma hannunka ya cika da ruwa tun da ka wanke shi, wannan kofannin wanda suke da yawa wanda ba sa ganuwa da ido sun cika da ruwa. Tun da sun cika da ruwa, duk sanda wata najasa zai ta tsaya a sama, ba za ta shiga ciki ba. Hikima ce. To tun da tana sama, da ka wanke ka wanke kenan, kuma cikin tsohonnin hannunka a cike yake da ruwa. Wannan hikimar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. To sai ya wanke hannun shi, sannan ya fara wanke gaban shi da abun da yake najasa. Bayan haka kuma yan uwa musulmi, sai ya goga hannun shi a ƙasa ko a bango. Mutanen da sabulun su kenan ƙasa. Yanzu in mutum ya sa sabulu, kuma abin da ake nufi mutum ya wanke ya samu tsafta da kyau, ya wanke hannun shi. Bayan haka kuma sai ya arwalla kamar arwalla wadda ka sani ta sallah. Kuma kahin ya wanke kafar shi, sai ya ibi ruwa ya zuba saman kan shi kamar so uku, ko da ƙwarya ko da kwano ko da wani abu. Sannan kuma ya wanke kuɓin dama, ya wanke kuɓin hagu, ya zuba ruwa a jikin shi gaba ɗaya. Sannan kuma ya tashi ya dunkusa, ya sauya gurin kamar lokacin shi gurin da yake wanka ƙasa ce, ruwan da ya wanka da shi mai ƙasa yana nan a tare ƙarƙashin ƙafar shi. Don haka ya sace koma ɗan ya sake guri kaɗan, sai ya wanke ƙafar shi, sai ya fito. Zamanin mu ruwa tafiya yake, Baka buƙatar haka. Yan uwa musulmi, wannan hadisin Ummul Mu'minin Maimuna radiyallahu anha ta kawo su, ta yi bayani dalla dalla kamar da kuka ji, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi wankan janaba. Saura kuma ta rawaito mana hadisai na ruqya. Dan kanwata ko dan yarta ta ga kamar alamun yana buƙatar addu'a, ta ce ya ne tafo, sunan shi Abdurrahman ibn Sa'ib, tafo in maka ruqya kamar ruqya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda ake nufi ruqya, addu'a, addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ga marar lafiya, kamar da na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi, ka tafo in gwada maka. Shine ta yi mishi: "Bismillahi arqika min kulli shay'in yu'dhika." Shine a karanta a tofa wannan ruqya. Kuma ta karanta mishi: "Allahumma rabban nas azhib al-ba's ashfi anta shafi la shifaa illa shifaaka shifaan la yughadiru saqama." Wannan ma addu'ar ta tofa ta gwada. Kuma gurin da yake ciwo shi ake tofa, ko a tofa a gurin ko kuma a tofa a hannu a shafa a gurin, in kayi ne, in fuska, in ciki, in ko ina ne, ko ina ne sai a tofa. Wannan sunan ta ruqya. Ko a karanta aya Qur'ani, kowace aya, Suratul Fatiha ko kowace sura, mutum in ya karanta ya tofa ya shafa da nufin Allah ba shi lafiya, bai yi kuskure ba, saboda Alqur'ani duka shifa, duk Alqur'ani shifa. Kuma wanda aka samu Annabi ya yi ya fi cewar kamar Ayatul Kursi, qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq, rabbin nas. Wannan abubuwan kar mu manta su, abun neman lafiya ne, duk abin da mutum yake damuwa da shi. Kuma da an su addu'o'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya ma sahabbai, cikin su wannan wanda muka faɗi, addu'a guda biyu. Kuma ita ta rawaito hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, ya ce cewa duk wani ruwa ko wani abinci aka ci ya sa maye, sunan shi giya. Ba lalle ba giyar da aka sani wadda za a yi a tsuma da dabino ko da alkama ko da inabi ko da kaza, a'a, in dai abu wannan kuma abu ne shafi. Kuma dan kusan ilimin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kar wani zai ce a'a, ai an ce giya sai wannan wadda ake yi da kaza ko wani. Dan haka kun ga a zamanin nan namu abubuwa suka tafo, wani abun ma gari ne, wani abun ma abun shakawa ne, wani abun ruwa ne, wani duk inda ya fito in dai zai ɗauki kan mutum ya dan ma ya sunan shi giya. Hukuncin shi gurin Allah giya. Duk wanda ya sha abun da zai rikita kan shi ya sha giya, haramun ne gare shi. Kuma ta yi bayani radiyallahu anha. Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha, an samu gurare tana ta yabon Maimuna radiyallahu anha. Ku duba wa kishiya tana yabon kishiyarta a gurare da yawa, tana ganin girman Maimuna. Aka yi maganar a tsoron Allah da nesa da abin da yake haram, ta yi rantsuwa da Allah, ta ce wannan kuna nufi kamar Maimuna kenan. Ta ce wallahi ta fi mu tsoron Allah, wallahi ta fi mu zumunci. Yanzu Nana Aisha take yabon Maimuna bayan ƙaurarta. Taban yanzu sanda Nana Aisha take wannan maganar, Maimuna ta mutu radiyallahu anha, saboda shekara 51 Maimuna ta rasu, ita ko Nana Aisha 58, yani ta rayu bayan ta kamar shekara 7. To yan uwa musulmi, rantsuwa hadda rantsuwa ba da yasa ta rantsuwa, ta ce wallahi in dai kuna nufi wannan, kuna nufi kamar wance Maimuna, ita ce ta fi mu tsoron Allah kuma ta fi mu zumunci radiyallahu anha. Yana da kyau, yana cikin adalci, duk abin da yake tsakaninka da mutum, in ka san abu na gaskiya ka yabe shi da shi. Duk abin da yau ko abokin faɗanka ne, sanda aka ce aka tambayi aka ce wane, ka ce wane, ka faɗi gaskiya, abu ne ka sani wanda ba ka shakkun shi, gaskiya ce na yabo ka faɗi. Ka bar ka ganin wai tun da abokin faɗanka ne ka ɓata shi cikin mutane, ka ɓoye abubuwan alheri da ka sani. Wannan gaskiya yana gwada zuciyar mutum akwai alamun wal'iyadu billah baƙin ciki da haƙdi. Amma kun ga dai sahabbai ka suke, kuma abin da yake tsakanin kishiyoyi kun ji abin da yake faruwa da wani lokaci rashin jituwa da ɗan saɓani. Amma duk da wannan, sanda aka ce ga kaza, kun ga Zainab radiyallahu anha, yayin da aka jefi Nana Aisha da abin da aka jefe ta da shi, da aka ce wance, ta ce wallahi ban sani ba sai alheri gare ta. Kun ga abokiyar faɗar ta ce. Kuma duk yana gwada imani. Haka mu ma a rayuwar mu yau, duk wani abu ya faru tsakanina da ɗan uwana musulmi, ko da akwai rashin jituwa, yayin da aka ce kaza, ina iya faɗin gaskiya abin da na sani. Wallahi mutumin na masallaci ne, mutumin nan mai amana ne, mutumin nan yana da zumunci, muna ga yana da biyayya da iyayen shi, abin na haƙiƙa wanda muka sani na zahiri. Abin da yake a ɓoye kuma tsakanin shi da Allah shi ya sani. In yayi abu ya ɓuya, abin da yake ba mai kyau ba. Don haka ake cewa wanda duk yake zaharar da abin alheri ga mutane, mutane suna ta yabon shi, kuma a ɓoye yana ta mummunan abu, wannan ana mishi tsoron wajen fitar rai, wal iyad billah, fitar ran shi ya zamanto ba mai kyau ba. Saboda abin da ake so fitar rai, mutum ya fita a kalmar la ilaha illallah, ya fita da sa'a.
Ba mutum ba a tafi ana ta yaban shi kuma shi ko saboda mai saboda mummunan abin nan. Wa'ansu a ce faɗi la ilaha illallah, ya rayuwar shi duka yana sallah, yana karatun Qur'ani, amma kalmar la ilaha illallah ta mishi nauyi, ya kasa faɗi gurin fitar rai. Me yasa? Malamai suka ce wani abu ne a ɓoye na saɓon Allah yake yi, ba mun da ya san da shi. Don haka Allah ya ke shi, Allah ya samu gama lafiya. Yan wa musulmi, Maimuna radiyallahu anha, kamar da muka ce shekara da 51, 51 da hijira, tana kusa da Makka, tana cikin Makka, da rashin lafiya ta wannan inta ta ce ita da a fidda ta da nufin a maida ita Madina. To da aka fita a hanya ba a je ko ina ba, sai rashin lafiyar ta tsananta mata, aka ce a tsaya a yi zango ta huta. Ana tsayawa sai ta mutu radiyallahu anha, a gurbin da ta tara da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muka faɗi sunan shi Sarif, shine Nawariya wanda ake faɗi yau hanyar Madina in an fita bayan an wuce umra. Kuma cewar Annabi ya faɗa mata ba za ta mutu a Makka ba, wannan kuma yana cikin abubuwan da suka bayyana annabcin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gaskiya ce, saboda duk sanda ya magana shekaru da nisa, in ta abku kamar da ya faɗi, wannan musulmi za su ƙaru imani. Don haka duk wannan sirar da kuke ji muna karanta, abubuwa ne suna ƙara muna imani. Annabi ya ce abu kaza zai faru bayan shekara 50 ya faru, abu kaza zai kasance bayan shekara mai nisa. Ka duba yanzu shekara 1400 har da yan kai, abubuwa Annabi ya faɗe su tun wannan lokacin, gasu mun rayu a zamanin muna gani suna afkuwa ɗaya ɗaya, wanda wani abun a lokacin nan sahabbai suna mamakin abun nan ya afku, suna mamakin haka. To amma gashi a zamaninmu ya zan ba abun mamaki ba, nesa za ta zama kusa. Yan wa musulmi, tafiyan nan da suke tafiya da dawaki ko da raƙumma, wani garurukan da yanzu muke tafiya awa ɗaya, su he sun yi wata 2, wata 3 suna tafiya da doki ko kuma da raƙumma su isa. Kaga nesa ta zo kusa. To suna ganin wai ƙaƙa wannan gurin mai nisa da suke tafiya wata 2, wata 3, a ce an je a rana ɗaya. To ba magana rana ɗaya ba, awa ɗaya ko bai kai awa ma, saboda hikima. Haka kuma kun gani salula da telefonin da abubuwan da suke su ma nesa ta zo kusa, kamar da Annabi ya ce. Annabi magana shi a dunkule, zan zamani nesa za ta zo kusa. To kaka fasarar ta take, gashi muna sani yanzu zaman nan da kake kana na ka doka ma dan uwanka yana Nigeria, yana guri mai nisa wanda ya fi haka, kana jin muryar shi ya faɗa ka gai ku gaisa. Subhanallah, abu ne wanda da can kai ba nesa ba, ko lokacin shekarar kakanninmu abu ne wanda ake karyatawa. In aka ji shi, in mutum ya faɗi sai a ce ƙarya ce, ai wannan sai aljannu, wannan ai sai in iska, sai dai iska. Amma kaga zamaninmu ya zo. Haka yawan masallatayya zamaninmu kun gani, yawan saba ma iyaye, a ce yara suna saba ma iyaye ba sa jin maganar su, yawan fitan mata, duk wannan suna cikin mun yi can shari sunan shi ashrat sa'a wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan kuma suna cikin alamun sa'a as-sughra wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani dalla dalla za su afko. Kuma duk suna ƙara muna imani cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam annabin gaskiya ne, annabin ƙarshe sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya faɗi ya afko kamar inda ya faɗi, ba abin da ya saba. Shine kuma insha Allah sai mako mai zuwa mu zo kuma mu ji tarihin Ummul Mu'minin Juwairiya radiyallahu anha, ta zamanto ita ce mace ta ƙarshe daga cikin matayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma sadaka Mariya al-Qibtiyya radiyallahu anha. Muna fata Ubangiji subhanahu ta'ala Allah karɓi aikin mu da mu da ku, Allah ya rubuta muna ya rubuta muku ladan zuwa koma, kuma Allah ya kare mu da abin da muke tsoro duniya da lahira. Allah ya shirye diyan mu maza da mata, Allah mai da mu kan hanya, Allah ya sa mu san gaskiya mu bi ta, mummunar hanya Allah ya sa mu san ta don mu kaurance mata. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mata sun aiko wasiƙa da tambaya. Tambayar su, menene hukuncin a taru ana karatun Ƙur'ani gaba ɗaya a sauke da niyyar wannan Alƙur'anin a mai da shi kyauta ga wani mamaci, shin ya halitta? Malamai dai wanda muka gimsu da ilminsu, na ɗaya cikinsu Imam Malik alaihi rahmatullah ya ce abun nan baya yiwuwa, don karatun Ƙur'ani yana cikin aikin da kai kai ba wani ba. Don haka da yana yiwuwa kullum a karanta Ƙur'ani a sauƙi a bawa ne, a karanta a bawa ne, masu hali sai su saye duka saukar Ƙur'ani daga gurin alarammomi, su kuma su mutu, Alaramma ya mutu ba shi da ko hatama ɗaya tashi, duk ya saida. Don haka baya yiwuwa. Kuma Imam Malik ya dasa dalili da ayar Qur'ani, wa an laysa lil insani illa ma sa'a.
Wa an laysa lil insani illa ma sa'a, sai abin da shi yayi. To karatun Qur'ani ba shi yayi ba, alaramma ne yayi. Yana da ladan taimaka ma almajirai da malamai, yana da ladan sadaka, don in ka ga almajiri ko wani malami yana karatu ka taimaka mishi, in ka taimaka mishi Allah zai rubuta maka ladan taimakon masu karatun Qur'ani. Kuma dukiyar da ake basu kamar kuɗin saukar ka take, shi ma malamai sun ce bai halitta ba. Amma abin da ake so a yi mamaci addu'a, da addu'a da sadaka ba saɓani, ba saɓani. ‘Yan uwa musulmi, ku duba aikin shaidan, sai mu bar abin da ba saɓani mu zo mu yi ta jaya abin da ake ta saɓani gurin malamai. Da addu'a da sadaka ba saɓani gurin malamai cewar duk sanda aka yi ta isa ga mamaci. Yau in kana da babanka ko wani naka, in ka ɗauko riyal 1 kai niyya sadaka ga babanka, kana badawa ladan ya isa gare shi. Haka kuma in kai sallah ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah ya mishi rahma, Allah ya gafarta mi zunubin shi, kana gama addu'a ka wannan ladan ya isa gare shi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani yawmal qiyama ya mutu, sanda ya mutu alhakin shi ya fi ladan shi yawa. Yawmal qiyama sai an zo za a auna sai ga ladan ya fi alhakin, sai ce Ubangiji na, daga ina na samu wannan ladan mai yawa? Sai a ce ɗanka da ka bari a duniya na maka addu'a. Daga nan duk wannan sanda ya mutu alhakin shi ya fi ladan shi yawa. Kahin ɗan nan nashi ya bar duniya ga abin da ya tara mishi ya ƙaru da shi. Kenan ga abubuwan da suke babu saɓani. Tambaya kuma ta ƙarshe, shin ya halitta mu tafi mu shayya a janazar wanda baya sallah? Wani ne ya mutu baya sallah, shin ya halitta aje a mai sallah kuma a bi bayan shi har makabarta a binne shi? Ya halitta ko bai halitta ba? Yan uwa musulmi, cewar baya sallah hukunci ne. In ni na sani haƙiƙan baya sallah, sai in ƙaurace ma sallah gare shi, in ƙaurace ma zuwa janazar shi. Wanda bai sani ba ya tafi ya samu ladan sallar shi, ya samu ladan addu'a shi. Bai halitta ba in zo in ce kai ku tsaya kar ku je, wannan mutumin bai sallah, bai halitta ba. Ba na ba. Amma ni tun da na sani kawai in ci gaba da. Kuma lokacin sahabbai haka ya faru. Akwai munafukai wanda Annabi ya ce wane munafiki ne, wane munafiki. An ce munafiki fa ba musulmi bane, kafiri ne, ko ya yi sallah ko ya. To me ya faru? A cikin sahabbai akwai wanda in an kawo janazar munafiki ɗaya wanda cin annabi da ya duba sai ya koma baya baya ya fice daga masallaci. Sahabbai suka yi haka. Wannan kuma sun koya mana ƙazami. To me yasa wannan sahabin ya tsaye tsaye ringa ce kakku mishi sallah, munafiki ne? Annabi ya ce bai yi haka ba, ku yi sallah ku duk wanda bai sani ba yana da ladan sallar shi, yana da ladan kaza. Shi wanda aka masallan baya karuwa ko kaza, tunda ba musulmi bane. Dan haka yan uwa musulmi, in mutum bai sallah, in ka sani kai hukunci dai, amma cewar an ce an ce bai halitta ba, saboda ban ma ɗaukan magana a bakin mutane an ce, muna son haƙiƙa. Kamar inda ba za a zo ba a kawo mutum a ce an ce yayi zina, kawai mu mai bulala 100 daga cewar an ce, bai halitta ba. Ko a kawo wani a ce ai ya sha giya, an ce ya sha, kawai mu zane shi bulala 80 wai an ce ya sha giya. A tsakaninmu mu bar haka. Amma ni na gani to in ci gaba da hukunci ga kaina ni, amma in kale sauran mutane wanda ba sani ba akan ba sani ba. Me tambaya kuma fitar maziyi, maziyi ba maniyi bane, hukuncin shi hukuncin bauli. In ya fita arwalla ta warware, yana bukatar mutum ya je ya yi tsarki ya sake arwalla. Ko da yana cikin sallah ya fita, in har ya ji damshin shi ya fita daga sallah, ya je ya sake arwalla ya sake sallah. Amma babu maganar wanka saboda ba maniyi bane, sunan shi maziyi. Kuma in ya wuce iyaka ya zamanto kamar salas, ma'ana to yana zuba a kowane lokaci, to wannan kuma hukuncin shi daban. In ya arwalla, ya da farko ya tsarki, ya arwalla, ya shiga sallah, duk abin da ya faru kare katse sallar shi, saboda shi larura ce gare shi. Wannan wanda su haka kuma bawalin ma, yanzu wanda suke da salasal bawl, shine fitar bawali ba da yardar su ba, wannan in ya tsarki ya arwalla ya shiga sallah, to ko da wani abu ya faru cikin sallah ya gama sallar, sallar ta karɓi gurin Allah, muna fara Allah ya karɓi. Kuma saura tufa wanda bai rufe daga sama da cibi ba har ƙarƙashin gwiwa, bai halitta ya sallah da shi ba. In ya wuce wannan ya wuce gurin farilla. Kuma wanda ake so sunna a rufe har kafaɗu, ya zamanto kafaɗun mutum ya rufe su in zai sallah. Amma tufa inda ya zamanto bai rufe gurbin nan ba na wajibi, baya sallah. Ma'ana mutum yana sallah cinye shi a bayyane, sallar shi ba za ta yi ba in yi haka. Ko kuma yana sallah cikin shi a bayyane, ana ganin cibin shi, wannan shi ma sallar shi ba za ta yi ba, ko min arwallar shi, saboda dole ne a rufe gurbin nan wanda yake In mutum zai sallah, wajibi ne ga maza. Mata kuma ya kamata su rufe jikinsu duka lif har kafarsu, kamar da muka yi bayani. Ya kamata mace kar ta fita sallah, ko da a gidanta take, ko a cikin gidanta take, babu sai mijinta ko babanta. In za ta yi sallah, ta sa tufa ta rufe har kafarta, ba a gani, fuskarta da hannunta kadai za ta bayyana, ka tafin hannu guda biyu kuma da fuskarta in za ta yi sallah. Wannan shine hukuncin musulunci ga mace in za ta yi sallah. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala Allah ya karɓi aikin mu da ku da mu da ku. Marigayu Allah musu rahma, Allah gafarta mu, gafarta mu iyayen mu jami'an. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa nabiyyika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khairan.
Matayen annabi mu ‘ya'yanku ne. Iyayen muminai muna gaishe da ku, matayen annabi mu ‘ya'yanku ne. Tabaraktallahu rabbana jalla taimaka, ka ƙaran yawan basira domin na harraka, na tsaro yabo ga masu girma da ɗaukaka. Matayen annabi don kwa iyayenmu ne.
Muna farin cikin sake gabatar muku da wannan darasi mai albarka, tare da fatan Allah ya amfanar da mu tare da ku daga abin da muka saurara. Kuma za ku kasance tare da mu, tare kuma da taimakawa da dukkan nau'i na taimako domin yaɗa wannan gagarumin aiki na alheri a gida da waje. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda ya shirya zuwa aikata aikin alheri, to kamar shine ya aikata aiki. Masu sauraro, domin neman ƙarin bayani game da waɗannan kasa-kasai, kuna iya buga lambar tarho 0501370 295 ta Abulwali. Gaisuwa ta musamman daga ɗan uwanku wanda ya tace sauti ya kuma fitar da kasa-kasan, Injiniya Khidr Usman Abu Walid. Assalamu alaikum.
Allah ne da kansa ya faɗa ya ambata, matayen annabi duka ba fidda wata, dukkan muminan duniya ‘ya'yansu ne. Iyayen muminai muna gaishe da ku, matayen annabi.